Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Anisa, kashi na 26. Ƙarfe 1 sa Anisa suka shigo garin Kano. Tunda suka shigo garin bugun zuciyarta ya ƙaru. Wani irin turba daɗi zai mata shine kawai abin da take sa a ranta. Aiman ne yake kwatanta musu unguwar da za su tafi, ganin an bar layin gidansu ne ya sa Anisa sakin ajiyar zuciya. A ƙofar gidan babba suka tsaya, wan suka danna, mai gadi ya buɗe musu. Bayan sun shigar da motar su, kallon Sariya ne ya ce, "Bari na duba tsohon ko yana ciki." Shi kaɗai ya fito daga motar da da nufi ɓangaren babba da ya san yanzu yana can a zaune. Ko da ya shiga falon, babba ne zaune da Abba, sai daɗi da yake gefen gogo shi ma a zaune. Da sauri ya Aliyu na ƙarasa falon, fuskarsa cike da murmushin abin da aka daɗe ba a gani ba akan fuskar tashi. Zama ya gaishe su kafin ya ce, "Da baki nake babba, sun zo wajen ka ne." Kallon sa ya tare da sakar mashi murmushi ya ce, "To shigo da su ma, ya ka bar a waje?" Aliyu ne na miƙewa ce, "To ai tsofaffi ne, sai a hankali." A motar ya same su zaune, ya buɗe wa mami ya tare da cewa, "Ku fito mu je." Ƙafafun Anisa ne suka fara rawa, ganin haka ya sa Aiman amsar jiniya da yake hannunta. A hankali suka fara takawa har zuwa falon babba. Aryan da Aiman ne a gaba, sai mami da take bin bayan, sai Anisa wacce take tafiya tamkar kwai ya fashe mata a ciki. Da sallama a bakin suka shigo falon, gabaki ɗaya daga kan suka suna kallon Aiman da yake gaba, sai kuma mami. Babu wanda ya ga Anisa a cikin su. Sai da suka shigo falon baki ɗaya sannan Anisa ma ta shigo, kanta a ƙasa tana hawaye. Dadi kuwa ko da ya ga Aiman da mami, ɗauke kanshi ya maida kan gwaggo da ta saki baki tana kallon su. Da sauri Abu ya miƙe, wanda shine ya fara ganin Anisa, ya ce, "Mama na." Da sauri daɗi ma ya ɗaga idanuwansa ya ɗora su akan kyakkyawar fuskar Anisa. Da wani irin sauri daɗi ya miƙe ya ƙarasa wajen Anisa tare da cewa, "Mama na," sai kuma ya rungume ta, hawaye na zuba a idanuwansa. Ganin haka ya sa Anisa ita ma rungume daɗi tana mai fashewa da kuka. Da gudu gwaggo ta ƙaraso gaban sa da ture daɗi gefe, ta ce, "Kai matsa da Allah, ƙato da kai ka zo ka wani da maimaye ta kana hawaye kamar wani ƙaramin yaro." Sai magana tana runguma Anisa da har yanzu kuka take sosai mai tsuma zuciya. Jan hannunta gwaggo ta ƙarasa shigowa da ita falon tare da zaunar da ita kusa da ita. Babba da Abba dai farin ciki ne ya gama lulluɓe su, sun kasa koda kwakwaran motsi sai hamdala da suke wa Allah. Kallon su mami babba da murmushi a fuskar sai ya ce, "Sannun ku da zuwa." Mami ce ta ce, "Yau babu, da fatan mun same ku lafiya." "Lafiya kalau, alhamdulillah," ya faɗa yana kallon Aiman. Mika wa Aiman hannu ya suka gaisa, bayan nan kuma suka gaisa da Sabba da Gwaggo. Gyara zama mami ce ta ce, "Ni dai suna na Fatima, ina garin Abuja ne da zama, wannan kuma ɗana ne Muhammad Aiman. Mu ne waɗanda muka riƙe Anisa a wajen mu tsawon lokacin nan." Abu ne ya kalli mami ya ce, "Masha Allah, mun gode sosai Hajiya Fatima. Allah ya saka da alkhairi. Amma dama kin san ita maman na ne?" Ya tambaye ta yana kallon Anisa da take kwance jikin gwaggo tana kuka. Murmushi mami ce ta ce, "A ko ɗaya. Ban san ta ba Alhaji, dalilin haɗuwata da ita shine." Nan mami ta ba su labarin hatsarin da suka yi har abin da Kausar ta faɗa su mami tare da kai ta asibiti har zuwa komawa su Abuja. Gabaki ɗayan su jinjina kai kawai suke yayin da daɗi hawaye ya biyo wanke mashi fuska. Kallon Anisa Abu ya ce, "Mama na, me ya kai ki Kaduna?" Kallon Abu ta da gogewa ta ce, "Abu, daɗi ne ya kore ni, ya ce kar ya sake gani na a gidansa. Na tafi na bar mishi gidansa, baya son gani na. Akan laifin da ba na ba Abba. Akan laifin da ban sanya haka ya kan ta faru ba, wallahi wallahi Abu ban taɓa aikata zina ba. Ban taɓa aikata abin da Allah ya hane mu ba." Ta ƙarasa maganar da kyar saboda kukan da ya zo mata. Kusan mintuna 2 tana kuka, falon ya shiru, kowa jikinsa ya sanyi. Musamman daɗi da shi gabaki ɗaya ma ya gama rikicewa. Goge hawayenta ne ta ce ta ci gaba da cewa, "Dadi ne ya ce zan ɓata mishi sunan gidansa da sunan yaransa su rasa mijin aure. Wannan dalilin ne yasa ko da momi ta ce na je gidan inna na ki tafiya, na tafi tasha na motar Kaduna. Ko da na sauka a Kaduna na haɗu da wata mata wacce ake kiranta Anti uwar karuwai." Da sauri duk suka daga kai suna kallon Anisa, kowa zuciyarsa tana bugawa. Goge hawayen ta sake ta ci gaba da basu labari daga farkon haɗuwarsu har zuwa lokacin da anti ta siyar da Anisa Da biyo su da aka yi zuwa hatsarin da suka yi. Babu abin da kake ji a wajen sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kowa yake ambata. Aryan kuwa hawa yake sosai. Yanzu ni ne sanadin shigar ki duk wannan masifar Anisa. Ni ne na jefa rayuwarki a halaka. Insha Allah kamar yadda kika rasa farin ciki ta dalilina, insha Allah ta dalilina zaki da farin ciki. Abin da yake faɗa a zuciyarsa kenan. Aiman da bai san labarin Anisa ba sai yanzu wani mugun tausayin ta ne tare da wani mugun santa ya sake shiga zuciyarsa. Abu ne ya ce, me yasa kika tafi gidan, me yasa kika ki tafiya gidan inna bayan momin ki ta ce ki je can? Kallon Abba ta ce, daɗi ya ce na tafi kar na ɓata mishi suna da kuma sunan gidansa da yaransa. Ko na je gidan inna yau aka ce na haihu ko cikin da yake jikina bayyana, dole za a ce a gidan Alhaji Idris nake. Dalilin da ya sa na tafi na bar garin gabaki ɗaya, na tafi inda babu wanda ya san ni, babu wanda ya san wace ce ni. Ta faɗa tana kallon daɗi da yake goge idanuwansa. Duk da haka kin yi kuskure babba da kika tsallake maganar mahaifiyarki, kika yi tafiyar ki can wata uwa duniya. Ba da Allah ya taimaka ba da kuma Harja ita kanta momin taki da take miki, da yanzu ba wanda ya san irin rayuwar da zaki shiga. Kin san wani hali zaki faɗa da waɗannan mutanen sun kama ki? Kar ki sake irin wannan gangancin a rayuwarki a nesa ko da wasa ne. Maganar iyaye fa ba abin wasa ba ce, musamman uwa. Allah ya kiyaye gaba. Me ya samu cikin jikin naki ko ya zube ne? Na ji babu wanda ya maganarsa. Abba ya tambayi Anisa.
Gaban Aryan ne ya bugawa lokaci ɗaya, jikinsa ya ɗaura ga wani uban gumi da yake karyo masa duk da esin da yake falon. Da hannu Anisa ta nuna litir da take da naɗa a farin tawul. Da sauri duk suka kalla hannun Mami. Mami ce ta miƙa Abba, Aiman kuma ya miƙa wa Daɗi. Duk baki a sake suke kallon su yayin da Aryan ya miƙe tsaye ba tare da ya sani ba yana kallon yaran. Baki na rawa Abba ya ce, "'Yan biyu ne?" Da kai Mami ce mishi alama tana murmushi. Allah mai girma, suka haɗa baki wajen faɗa. A hankali Abu ya buɗe ke kaya fuskar Kausar da take baccinta a hankali kwance. A take zuciyarsa ta wani irin bugawa da ƙarfi. Me nake gani kamar fuskar Aryan yana ƙarami? Ya faɗa a zuciyarsa yana ci gaba da kallon Kausar. Ko da Daɗi ya kalli Jiniyo shi ma abin da yake gani kenan. Sai dai babu abin da ya kawo a ran sai na wani mugun son yaran da ya ji ya shiga ran shi. Baffa da Goggo suka miƙa wa yaran yayin da Goggo ita kanta kasa cewa komai sai bin mutane da idanuwa take. Ai kuwa ana ba ta Jiniyo tana kallon su ta ce, to su kuma waɗannan yara su rasa wanda za su yi kama da shi sai wannan ƙaton Aryan ɗin. Da sauri Anisa ta ɗaga idanuwa tana kallon Goggo. Aryan ma da sauri ya kalle ta yana karanta yanayin 'yan falon baki ɗayansu. Tambayar da Abu ne ya rikita Anisa da Aryan lokaci guda. Za ki iya gane wanda ya miki fyaɗen?
Sosai Hajiya Saratu take gudu a titi. Tamkar za ta tashi sama. Allah ne kawai ka ta lafiya gidan mama. A bakin gate fakin ta fito da wani irin mugun sauri. Kuma ya fi babu a jikinta. Da gudu ta shiga gidan, tun a haraba gidan take kwala mama kira, "Laila, Laila." Da sauri mama ta fito daga falon tana kallon Hajiya Sara ta ce, "Lafiya ke mu irin wannan kiran?" Wani mugun kallo Hajiya Sara ta mai ta ce, "Sannin ki munafuka, annamimiya, bakar shedaniya. Wallahi yau sai kin san kin haɗa min munafunci." Ta magana tana cire ɗan kwalin kanta tana yin ɗamara da shi. Kallon mama ta tare da bushewa da ta ce, "Ai duk wanda ya taɓa ni wallahi sai ya san ya taɓa ni. Yanda kika yi niyyar tona min asiri Allah bai nufa ba, to shine ni na tona miki naki. Kuma wallahi yanzu ne duniya za ta san wani irin abu kike aikata, wata irin barna kike a doron ƙasa. Kuma ni ai ban so na ganki a haka ba, na so a ce Alhaji ya ƙwace komai nashi, sannan ya sa Allah kaɗa miki duka kafin ki fito daga cikin gidan." Wani mugun bugu da Sara ta kai mama baki ne yasa ta yanke magana tare da saka wani uban gara ta riƙe bakin ta har da wanda ya fara fitar da jini. Ganin aka yi sa mama ta nufa Hajiya Sara ta kai mata duka a gadon baya. Mugun zafin da Hajiya Sara ta ji ne sa ta ita ma ƙara takumo mama. Ai kuwa take dan bai kauri a tsakanin su. Sosai suke dukan junansu, babu abin da kake ji sai ihun su. Mami da take kicin ne ta ji ihun. Da kamar ba za ta fita ba sai da ta ji ihun yayi yawa ta fito da sauri don ita da a tunaninta wani abu ne ya faru. Kora ta fito ganin abin da yake faruwa ne yasa ta tsaya cak tana kallon su. Wani mugun cizo da mama ta Hajiya Sarata akan nono ne ya sa ta Sakin wani razanannen ihu ita ma ta dantsa mama cizo a tsakiyar kai, ta cire mata ƙananan kitso guda uku. Ihu haɗe da fitsari mama ta saki a lokaci guda tsabar azabar da ta ratsa ta. Wani sabon daban ne ya sake kaurewa tsakanin su, ganin suna shirin hallaka junansu ya sa momi ta zo da gudu ta fara ƙoƙarin raba su. Da ƙyar momi ta samu ta raba su. Kallon ta Hajiya Sara ta ce, Hadiza, wannan da kike gani ita ce ta raba ki da mijinki, sannan ita ce ta asiri aka yi wa Anisa fyaɗe, sannan ita ta sake haɗa mahaifinta, ita ta sake haɗa wani asirin mahaifinta ya kore ta daga gidan nan. Da sauri momi ta tafi ginin wajen da suke tsaye don wani irin suka ta ji zuciyarta na mata, ga wata hajijiya da ta fara ɗaukan ta, idanuwanta suka daina kallon haske na ɗan daƙiƙu. Sake kallon momi Hajiya Sade ta ce, wallahi ita ce duk ta wannan abin, ita ce sanadiyar rugujewar rayuwar yaki, ita ce sirar lalacewar komai, a gabana komai ya faru, saboda haka a yau sai na tona mata asiri, sai duniya ta san abin da ta aikata. Yanzu gidan surukanku zan je na tona asirin duk abin da ta aikata. Tana gama faɗa haka ta fita ta bar gidan. Da sauri mama ma ta shiga falon, ta ɗauki kiɗin motar ta fito ta shiga ta tayar da motar ta kama hanyar gidan babba. Bata damu da jinin da yake zuba a kanta ba. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo daga idanuwan momi. Zamewa ce ta zauna a wajen, sai kuma ta miƙe da sauri tamkar wacce aka muntsina ta shiga cikin falon. Bata ɗauki lokaci ba ta fito ta saka katon hijabi da kiɗin mota a hannunta ta shiga, ita ma ta kama hanyar gidan babba. Ko me zai faru sai dai ya faru a gabana, ta faɗa tana mai share hawayen da ya zubo mata. Sake kallon Anisa Abba yayi a karo na uku ya ce, za ki iya gane wanda ya miki fyaɗen? Hankali Anisa ɗaukan ta ta gefen idanuwanta ta kalli Aryan da ya zuba mata idanuwa yana kallon ta. Sake kallon Abba ta ce, a ban san waye ba, ta faɗa a sanye. Shikenan, babu damuwa, insha Allah za mu yi binciken duk wanda ya miki wannan, kowaye shi. Buɗe ƙofar falon babba da aka yi da wani mugun ƙarfi ne ya sa Abba katse maganar da yake. Hajiya Sarar ce ta shigo tana kallon kowannen su ɗaya bayan ɗaya har idanuwanta suka sauka akan Anisa. Kallon babba ce ta ce, yauwa, alhamdulillah, dama ku nake nema baki ɗayan ku, amma Anisa, yaushe kika dawo bayan boka ya ce ba za ki taɓa dawowa ba? Duk da mamaki suke kallon Hajiya Sara ta, Abba ne da ya cika da mamaki ya ce, kamar ya Hajiya, ba mu gane me kike nufi ba. Waje ta samu ta zauna tare da cewa, Alhaji, dama na zo ne na tona asirin da abin da ya faru, na tona asirin abin da Hajiya Laila ta yi, kuma duk ni ce nake taimaka mata wajen aikata shi. Duk da matuƙar mamaki suke kallon ta, babu wanda ya iya furta komai sai kallon ta da suke. Hajiya Sara ta ce, Hajiya Laila ita ce tewa Alhaji Idris asiri, ta raba shi da matarsa da yaransa Hajiya Hadiza da Anisa. Da sauri Dadi ya miƙe tsaye tare da cewa, ke me kike faɗa ne wai? Ki faɗa min gaskiya, bana son ƙarya. Hajiya Laila ce za ta yi min haka? Ya faɗa cike da rikici. Murmushi Hajiya Sara ta ce, ai ba wannan ba ne kaɗai abin da ta yi, ita ce ta wa Anisa asiri har aka yi mata fyaɗe, sannan idan aka yi fyaɗen kuma ciki ya zauna a cikinta, sannan kai kuma ka kore ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, baki ɗaya falon suka faɗa a lokaci ɗaya, yayin da Anisa ta fashe da wani irin mugun kuka mai ban tausayi. Haka kuma ya yi daidai da shigowar mama falon. Tsayawa ce tana kallon kowa da yake falon kamar yadda kowa yake kallon ta. Ƙara ta shigowa falon ce tana kallon Hajiya Sara tare da cewa, uban me ya kawo ki nan, Saratu? Mama ta faɗa da ƙarfi. Kallon ta Sara ce ta ce, tona miki asiri na zo yi. Kallon su babba mama ce tana nuna Hajiya Sara ta ce, kar ku yarda da duk maganar ta babba, ƙarya take min. So take ta raba min aure kamar yadda auren ta ya mutu, shi yasa ta zo nema ta gana wa auren ya mutu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.